Ko fatanka ya bushe kamar baka taɓa shafa mai, ko fatanka ya yi layi-layi kamar fatan giwa, ciwon shuga yana kawo haka. In baka da ciwon shuga kuma ka lura da haka, ya kamata ka je ka gwada shuganka. In kana da ciwon shuga kuma kana samun haka, alama ne cewa shuganka baya da kyau. Ciwon shuga yana kawo bushewan fata. Ta yaya yake kawo haka? Na ɗaya shine, muddin shugan baya da kyau, yana janye ruwan da yake fata, sai ka gan fata ya bushe. Banda haka kuma, ciwon shuga yana toshe jijiyoyin jini da suke kawo jini ma fata, don haka za ka gan fatan ya bushe. Banda cewa fatan yana bushewa, fatan za ka gan yana kaikayi kaikayi. Wani lokaci fatan yana burbuɗi burbuɗi, abu kaɗan sai ka gan fatan ka yana faffaɗi, yana burbuɗi kamar ma baka taɓa yin wanka ba. Banda haka kuma, za ka gan fatan yana sagu yana sagu, kafan ka ma musamman yana sagu. Duk wayannan alamomin ciwon shuga ne. To muddin ka samu kanka a irin wannan, me za ka yi? Yana da kyau ka gyara shuganka. Muddin shuganka baya da kyau, haka zai ci gaba. Banda haka kuma, kana shan isasshen ruwa. Muna ba da shawara cewa mai ciwon shuga ya sha ruwa akalla lita 3 a rana, kamar pure water shida kenan, ko kuma ita bottle water guda huɗu kenan. Amma ya yi zafi ma, za ka iya sha fiye da haka. Banda haka kuma, sai ka amfani da water based moisturizer kamar coconut oil wanda ba soya ba, kamar ita Neutrogena Hydro Boost. Duk wayannan water based moisturizer za su taimaka ma fatanka, amma duk wayannan ba za su taimaka ba muddin shuganka baya da kyau. So ka gyara shuga don lafiyan fatanka.